Inda ibadillahi sayyidun wa qa'idun wa murshidun wa tadun Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam alladhi la yusawi ahadun fil khalqi misluhu ma kana wa lam yakun abadan. A id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha. Ya rabbana salli wa sallim ala hadha an-nabi الخامل من أكملته بنفسك خمال الدين رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام وعلينا معهم أجمعين. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan birni mai albarka, ina taya kaina murna da ku baki ɗaya kasancewar mu a wannan bigire ba don komai ba sai don wani fitaccen annabi wanda Ubangiji ya girmama saman duk halitta, nagartacce wanda nagartarsa ta kai wa Allah bayi, isasshe da Allah bai sa wani girma saman nasa ba, irin shi ba bai kasance ba, irin shi kuma ba zai faru ba har gaban abada.
Na'am.
Lamba ɗaya a kowane aji, duk isa na hannun annabi, duk girma ya tare a tafin hannun manzon Allah, duk daraja tana ƙasan ta annabi, duk muƙami annabi ya tara. Kai daga Allah fa sai shi, daga bin Allah sai bin annabi, daga girmama Allah sai girmama annabi, daga san Allah sai san annabi. Kai san Allah ma baya isa sai da ƙaunar manzon Allah. In ka so annabi ka so Allah, in ka so Allah ba annabi ka halaka. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u Muhammadu. In kuna ƙaunar Allah ya kuka bi annabi? San annabi kawai a'a, bin annabi. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Ba mumini sai wanda ya yarda da abin da nazo da shi. Me annabi ya zo da shi, duk abin da annabi ya kawo sai ka ajana ka kama na manzon Allah. Wannan ita ce ƙaunar annabi. Wannan ita ce ƙaunar annabi. Ita ce ƙaunar annabi. Allah ya ba mu annabi me yasa? Me yasa an baka annabi? Hajiya ki shiru. In ana maganar annabi shiru ake, shirin ma shiru take. Ana maganar wanda ya nutsar da al'arshi.
Eh mana.
Duk rawar da al'arshi take da mai gida ya hau sai ta nutsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani guda ɗaya ya zo wanda Allah yake buga masa tambari isasshe, wanda in ya gaba sai dai a ce a dawo lafiya, ko ɗan rakiya babu. Waye ɗan rakiya? Shi in yayi gaba ba a cewa ga na baya, ga annabi a gaba, to kowa kawai babu ne. Mai gida ya tafi, to kowa da zai raka shi babu. Shi kadai a lamba wanda baya ɗaukar na biyu. In ka ce annabi lamba ɗaya, to ba za ka ce wani na biyu ba, ba na uku, ba na huɗu, ba na biyar, ba na miliyan. Kawai annabi annabi, waninsa waninsa kawai.
Na'am.
Waye biyo darajar sa? Wa anna yudana fi makanin ladhi tala. Waye ga Allah bayan shi? Waye mai Qur'ani bayan shi? Wa Allah ya girmama irin shi? Wa Allah ya taya fada irin shi? Wa Allah ya tare wa fada irin shi? Wa Allah ya tsare irin shi? Wa Allah ya karrama kamar shi? Wa Allah ya yi gadi kamar shi? Wa Allah ya yi rahama dan an faɗi sunan shi? Wa Allah ya ba da lada dalilin ambata sunan shi? Kai irin wannan Allah fa bai ba. Wannan annabin muka tare saboda shi. Ka tuna, ka tuna kawai wannan annabin shine shugabanka. Me ya kai wannan farin ciki? Me ya kai wannan farin ciki? Kawai wannan annabin shine shugabanka. Me ya kai wannan farin ciki? Mafi girma da isa, annabin da baya ɗaukar kin abin son kowa, kowa na ƙaunar annabi, kowa na to ai shi Allah bai halicci sifar kiyayya a cikin shi ba ta kowace fuska yayi. Ka gane ai annabi Allah bai bar wata ƙofa da za a ƙi shi ba.
Ne mutum.
Masu ƙin ba annabi suke ƙi ba, kamar yadda Allah ya tabbatar ba ƙaryata shi suke ba.
Ba ƙaryata shi suke ba, abin da ya zo da shi ne suke cewa a'a, amma shi sun san Aminu ne da bakinsu. Ai annabi kowa na so ne, duk wanda ya ga annabi ji yake dama nashi ne. Har kafiran adawarsu cewa ba nasu ba ne, ba daga gidansu ya fito ba, kowa da nashi ne yana so. Allah bai bar wata gaba ta kin manzon Allah ba. To ina yake? A aje maganar daraja, a aje maganar isa, a aje maganar muƙami, a aje maganar girma, a aje maganar nubuwa, a aje maganar risala, a aje maganar kusanci, a aje maganar alfarma, a aje maganar komai, ga annabi nan a tsaye, ka kalle shi kawai sai ka so shi wallahi.
Dole.
To an taba mai kyau irin shi ne? Ka taba jin mai kyau irin shi? Kyakkyawa da Allah ya zana kirarsa, mai wani irin kewayayyar fuska, kewayayyar fuska, mudawwarul wajahi, fuskar a kewaye, ga bakin shi ma a kewaye, ga wasu siraran labba na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkashkala, ga wasu cerarrun haƙoran na ƙasa, ga wasu ƴan mararraban na sama, ga wasu ƴan wushirya ta buɗa, ga wani jan nama na ɗigowa ta tsakiyar wushiriyar manzon Allah. Nan bakinsa kenan, bakin kenan, dadashin annabi zuma kala ne. Haƙorin annabi a kewaye sun haɗe, idan annabi ya haɗe haƙoransa kana ganin gudanuwar yawun bakin manzon Allah ta ciki. Ga jan harshe mai iya zance da Ubangiji, ga wani haɗaɗɗen kunne mai iya jin yaren Allah, ga wani haɗaɗɗen original authentic ɗin kumatu, kumatun annabi ga santsi, ga laushi, ga kyalli, ga sheƙi. In annabi ya yi murmushi ga wani dumful ya motsa, ga wani haɗaɗɗen saje da ya kwanta a kai, ya yi gato-gato ya haɗe da gemun amma ba su haɗe ba. Akwai wata siririyar fata ta raba, ga wata doguwar haɓa abin sha'awa malam, ga wani cikakkiyar gemanya, gemun annabi kamu biyu, wata ran kamu biyu da rabi, ba kawai zubowa ya ba, a gato gato ya a kan ƙirjin baba. Ga wani irin hanci wanda sabida tsawon karan hancin annabi na nan bai iya ganin nan ɗin kumatun annabi, ƙofar hancin ta ɗan buɗa kaɗan, a ƙina ne ba a shanmu ba. Tsawon karan hancin daga nan kamar ya tankware a idan mai kallo, wani tabbataccen haske ne da Allah ya aje akan wannan hancin ya haɗe kan goshinsa mai mayalwacin goshi, ga wata ƴar tattara akan goshin, ga wani irin ido antalul ainaini, ƙwayar idan baƙa baƙin ƙirin, farin idan farin irin na annabi kawai malam. Tsagar idan daga nan ta ɗan buɗe, daga nan suke ta ɗan tsuke kaɗan, ƙasan idan an ɗan zizara wani ɗan jajen kasan idan namiji ne ba na mata ba. Sannan ga wani irin eyelashes, gashin idan annabi in ya rufe yana zuwa rabin kumatunsa a daban ashfari, ga wani cikakken sake gashin gira, gashin girar manzon Allah kamar ya haɗe amma bai haɗe ba, wata ƴar siririyar fata ta raba. In annabi yana tafiya duka yake tafiya, ka annahu yanhadu min sababin, kai ka ce da kan tudu yake gangarowa, ya fi kowa nutsuwar tafiya dan baya ta da kura. Kai wace ƙasa ce ma ke nuna sawun baba? Tambayi dutse ka sha labari, in ya taka dutse sai dutsen ya lobe, sai ka ga sawun manzon Allah, kafarsa ta fita kowa laushi, ga danshi, ga ɗan wani ruwa na tsatsafa ta ciki, ga wani ɗan rarrafan gashi akan ƴan yatsunsa, ga shi faratan tuni Allah ya yanke, ga wani haɗaɗɗen gashi da yake kwantawa a kafaɗarsa, tuni Allah ya yi oilin ɗin shi, ko ya shafa mai ko bai shafa ba a taje yake. Rajulan sha'ari, tajajjen gashi ne da manzon Allah. Dan birni kiran Ubangiji, kai birni annabi ba dan birni ba ne, shi ne birnin. In ka samu annabi sai ka zama dan birni kyakkyawa wanda ya burge Ubangiji. Kaji Allah yana kadina rafiqan luboji ka, ina kallon jujjuyawar fuskar ka ya Rasulullah. Ko kawai a aje ma annabi gashi ka so wani bayan shi. Mai alburda yake cewa kai kai in gaya muku, munazzahu an sharikin fi mahasini, ya ce munazzahu, annabi an tsarkake shi an sharikin daga wani abokin tarayya fi mahasini. Me yasa ya ce mahasin? Kyau na ɗabi'a da kyau na sufa. Kyan ɗabi'a ba kamar Ahmadu, kyan sufa babu kamar Ahmadu. Shi fa bai da wata sufa mu'ayyana wacce kana ganin shi zaka ce shi ne. A'a, yanzu ka kalli annabi ka juya ka ƙara kalla, to ba na ɗazu ba ne. Automatic Allah yi manzon Allah.
Shi yasa Sayyidina Ali ya faɗa ko? Karmallahu wajahu ya ce ka zama maƙaryaci in ka ce za ka sifanta annabi. Saboda yanzu in ka ba da labarin ga yanda yake, ana zuwa za a ga ba yanda ka ba da labarin ba, sai a ce ka tauye kaza, ka rage kaza, ka rage kaza. Ummul mu'minin Khadijatu bint Khuwailid, Ummu Zahra, wata rana annabi ya fito lokacin da zai je gana da Habib bin Malik. Annabi ya ɗau wanka, la ilaha illallah. Wai annabi ya tufke gashinsa, ka saka gashin yake, yana raba shi gida uku, wataran jumma, wataran lumma, wataran ƙofar. Kaga annabi ya raba gashin, ya zubo da wani nan, ya zubo da wani nan, kaga iska tana kada cikon gashin manzon Allah. Tsagar titin kan annabi ka ganta fara mai kyau, ga wata ɗan walƙiyar furfura ashkala akan gashin guda 10, gemanyar kuma an watsa wata guda 7. Kai jama'a, kalan launin kuma ba a san ma ya sunan kalan. Ummu Ma'abadin haka ta ce azharar launi. To me ce azhara? Azharar launi to wace kala kenan? In ka ce annabi fari duka ka aibata shi, in ka ce annabi ja duka ka aibata shi, to in ka ce fari an cuɗanya da jaya sunan kalar? Babu. Shi kalarsa kawai kalarsa. Walaysa bishbil musafa ghayru ainihi inji shehu ya ce ba mai kama da annabi sai annabi kawai. Shi tashbihin da ake wa manzon Allah da shi ake gwada kansa da shi.
Na'am.
Saboda idan annabi yana kallon kansa da kansa da idansa.
Ai.
Kai ne kake kallon mutubi sannan ka ganka. Shi ta cikin idansa yake kallon gabansa, ya kalli bayansa, a idansa yake kallon kansa da kansa.
La ilaha illallah.
Muhammad.
Ai.
Ka taɓa jin irin wannan? Mafi nutsuwar kallo mai sunkuyayyen gani, Muhammadu Rasulullah. Ban yi niyyar in majalisi ba, kamar yadda na ga gurin ya cika da malamai da sha'irai, ‘yan mintuna na so in ɗiba. A'a, ku yi haƙuri, ‘yan mintuna na so na ɗiba. Ya isa, ya isa. Kuna ji na? Kuskure ne wannan a wajen maulidi. Duka ana zuwa don manzon Allah. Annabi shine mai iyarin duk wani mai hankali. Duk mai hankali annabi ne ma'auninsa. Kar ka sake ka zaɓi sha'iri ko ka zaɓi malami. Kar ka sake, ganganci ne. Wannan shaksiya ce.
Na'am.
Ba a hana mutum ra'ayi ba, amma shaksiya ce. Ya zama na abin son ka shi ne manzon Allah. Ko jaki ne yake faɗar manzon Allah, saurari kuma ka ji daɗi. Ba a hana ka ra'ayin malami, ina ra'ayin wani ba ko ina son wani, amma kar ka zaɓi shaksiya a cikin annabi, za ka halaka. Allah zai baka da shaksiya ya ɗauki manzon Allah sa. Kawai ya zo yana faɗar annabi ji kawai. Kar ka ce daga kai mun tashi, kai ɗin banza, annabi yana nan to. Kai ta tafiya mana sai me? Ba a zuga ni daga ni sai an tashi. In dan annabi ka zo ka zauna, in dan ni ka zo kar Allah ya kawo ka. Annabi nake so ka so ba ni ba. In ni na kaina nake so, na san yadda zan sa maka so na.
Na'am.
Sai in zo in baka miliyan guda kyauta, dole sai ka so ni wallahi. To ina baka manzon Allah. Annabi kawai malam. Ka so annabi kawai shine muradin. Ka gane ai? In ka ga dama so ni, in ka ga dama ki, duka ni haka nake. San kai ka sani. Amma ka so annabi shi dole ne. Shi san annabi dole ne, ba ya kamata bane, ba a kyau a taimaka bane, dole ka sai ka so. Ni ko uban waye sharadin sa soyayya ta. Wataƙila na rabu idan na so annabi ni ma a so ni, sai in shiga wannan zarar. Saboda san masoyin annabi wajibi ne, inji Sayyidina Ali. Habibul mahbubi habiban, masoyin masoyi masoyi ne. Duk mai ƙaunar abin da kake ƙauna abun so ne. Dan haka duk bayin Allah muke ƙaunar su saboda ƙaunar su da manzon Allah. Amma in aka zo maganar annabi, inna lillahi wa inna ilaihi, ban ma gan shi ba balle in san shi. Wani ban ma san shi ba.
Na'am.
Kamar yadda yake faɗa ko?
Eh.
Yake cewa famadu sul hadi muqaffa madillatun wa mainun fa kullu al-madhi fihi mujamma'a. Zan taƙaice maganganu na cikin wata kalma guda biyar.
Biyar wani sirri ne wanda shi ya kewaye duniya gaba ɗaya. Biyar, kana ta jin biyar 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 ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi ko? Utitu kamsan, an bani abu biyar wanda ba a ba wani na ba. Wani hadisin annabi yana faɗa kamsin bi kamsin, abu guda biyar yana dukan abu guda biyar. Ina ga akwai ruwaya hadisai irin wannan mabambanta wajen guda shida a cikin hadisai. Bayan nan Ubangiji ya ga annabi ya ga mana hadisi, buniyar islamu ala kamsin, an gina musulunci akan abu guda biyar. Wai wannan biyar din mecece ita kuma me ta kunsa? Wannan biyar din a dunkule ita ta kewaye duniya har ma lahira, ba wani sirri da yake fita cikinta. A biyar din kuma ɗaya ne yake tasiri, gaba ɗaya hudun ba sa tasiri in babu guda ɗaya. Kaga ma la yatimmu alwajibu almutlaq illa bihi fa huwa alwajib, inji malaman usul fiqh. Da abin da wajibi baya cika sai da shi, to wannan ne wajibi. Wannan hudun ba su da tasiri in ba guda ɗaya. Wannan ɗayan shine Muhammadu Rasulullah, shine sirrin tsayuwar kowace dirka. Shida sai kaga ta koma biyar, huɗu sai kaga ta koma biyar. Kamar yaya huɗu ta koma biyar? Allahu harafin sunan guda huɗu ne, amma a rubuce, a karanta amma guda biyar ne. Wannan lamun ɗin guda biyu ce, akwai mai ɗauri akwai mai wasali, sai aka yi idgamin ɗaya cikin ɗaya sai ya zama Allahu, aka yi mata shadda, biyar kenan. Muhammadu, wannan Muhammadu shi ma biyar ne, saboda mimun ɗin guda biyu ce, haɗuwar mai ɗauri da mai wasali aka shigar da ɗaya cikin ɗaya sai ya zama guda huɗu a rubuce, amma biyar ne, sai aka yi mai shadda. In ka dawo faɗi matu, harafi biyar ne. Na na Fadima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Khadija yana shekara 25, biyar guda biyar ce a cikin 25. An haifi Fadima annabi na shekara 35. Ranar annabi ya fitar da wani sirri na biyar, sirrin daura hajarar aswadi, su suka riƙe kyallan su huɗu, shi ya ɗauko dutsen na biyar. Sannan annabi yayi Isra'i, na Fadima tana shekara 5, da ta haihuwa sai ta haifi 'ya'ya biyar, amma huɗu ta haifa, ɗayan barinsa aka shine Muhsinu. Me yasa aka yi barinsa? Shine sirrin boyuwar Allahu lamun ɗin can da sirrin boyuwar Muhammad mimun ɗin nan. In ka dawo biyar a sama, biyar a tsakiya, biyar a ƙasa. Sama akwai Azra'ilu, Mika'il, Israfilu, Jibrilu, Muhammadu Rasulullah, biyar. Ƙasa Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Muhammadu Rasulullah, biyar. In ka sauko ƙasa, Imam Aliyu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, Muhammadu Rasulullah, biyar. In ka shigo gida, Ahlul Kisa'i, na na Fadima, Al-Hasan, Al-Husaini, Imam Aliyu, Muhammadu Rasulullah, biyar. Sallah sai aka baka guda biyar. Me yasa aka baka sallah guda biyar? Zan dawo. Kwanakin aikin gwamnati guda biyar ne: Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday. Asabar da Lahadi hutu ne. Kwanakin Islamiyya biyar ne: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a hutu ne. Me yasa aka baka sallah guda biyar? An baka sallah guda biyar, me yasa? Ishara ce ta rayuwar manzon Allah. Ana gaya ma rayuwar annabi ne kawai. Me ce farko? Asuba. Raka'a nawa ce? Raka'a biyu. Ana karanta ma annabi zai rayu a gari biyu ne, zai rayu a Makka, zai rayu a Madina, shikenan kawai. Sai me? Azhar raka'a nawa ce? Huɗu. Biyar so huɗu 20. La'asar raka'a huɗu, biyar so huɗu 20. In ka hada 40. An aiko annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. Sai ka tsallaka isha, raka'a huɗu, biyar so huɗu 20. In ka hada da azahar da la'asar 40, 60. Me ya rage ma a shekarun annabi? Uku. Me ya rage ma a sallah magariba? Raka'a nawa ce? Uku. Ana yi mata ƙasar? Ba a yi mata. Shekarar annabi 63 shi sallah take karanta maka. An haifi annabi ran 12 ga wata. Me yasa? Me yasa? Akwai hikima, akwai dalili.
Na'am.
Nana Aminatu, in ka lissafa harafin sunanta harafi biyar ne. Amina ko Amina, duk yadda ka rubuta da Larabci harafi biyar ne. Abdullahi harafi bakwai ne. Biyar ga bakwai nawa? 12. 12 ce ta haɗu sai ta zo da shi ran 12. Shi yasa yayi bauta cikin hijabi 12 sallallahu.